Ta yaya za ka ce ma ɗan uwanka a yayin da ka gan shi bayan tsawon lokaci ba ku haɗu ba, kwatsam sai gashi nan da gudu, sai ka zo ka ce mishi, "Kai, na ji daɗin ganin ka"? Ta yaya za ka faɗa mishi hakan da Turanci? Kar ka manta ka liking wannan video, ka commenting, sa'annan ka sharing wannan video. Kar ka manta ka following wannan page ɗin saboda samun educative content ire-iren wannan. To, sai mu dawo. Me za ka ce mishi?
Good to see you again.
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 Good to see you again. Good to see you again. Good to see you again. Na ji daɗin ganinka ko kuma na ji daɗin ganinki. Wannan kalma ta "good to see you again", "good to see you again", yana iya yiwuwa a ma namiji kuma yana iya yiwuwa a ma na mace. Mace za ka ce mata "good to see you again", namiji ma za ka ce mishi "good to see you again". Ni ne ɗan uwa Aliyu Rilwanu wanda ke ƙara mana Turanci a yau da kullum. Ka hitting mana like, kuma wannan shine Zauren Mu Koyi Turanci. Ka share mana wannan video. Ba laifi idan ka following wannan channel din saboda samun educative content ire-iren wannan. Duk lokacin da aka ɗaura sabon video, zaka dinga ganin sabbin video, kuma turancin ka zai dinga bunƙasa kenan, ba ƙasa ba. Sai mun sake haɗuwa a wani video. Zauren Mu Koyi Turanci. Bye bye.